Rakiya, wanda ka kawo cokali kuma shi na zama aiki? Ke bashi, bashi kawai, bari ma na sa hannu. Haba, cokali sai ka ce an ka za ka maka wani sabon aiki. Allah ma sa ya huce. A zafi da na na hannu. Wayo, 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 wayo. Ah, ya ɗauki abincin. Kila ma da abincin ma ya zo ya firgita ni. Lalatacce. Kenan. Ka tafi. Shi kenan ka tafi da abincin. Oh, je ka, kai da manyan wuce. Hai. Na shi kiyaye.
Lafiya?
Mama, kara muka kawo.
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Abu ne ya tare mu ya ɓarar mana da ruwa.
To dan Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, zan mishi faɗa, kun ji?
Kuma ba wannan ba ne fa karo na farko, duk lokacin da muka ebo ruwa sai sun tare mu sun mana wannan wulakancin.
A'a, in dai ni na haife shi, in Allah ya da ba zai ƙara yi ba, zan mishi faɗa, ku yi haƙuri dan Allah. Kun ji? Ku yi haƙuri.
Mu tafi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi haƙuri. Kai, wannan yaro, wannan yaro. Ya zan yi da wannan yaro haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro ya zama kullum sai dai ya ja min magana kullum. Haba, Allah ya shirya.
Ya kuke kawo rake mara zaƙi?
Me haka?
Kai, haba. Yawa. Nawa wannan?
Canjinka. Canjinka. Malam canji.
Eh? Kenan, shi kenan. Abin da ke Allah ya yi albarka. Kayan raken nan yau sai mu sha shi ba abin da za mu ci. Allah. Ta. Nake da. Wai. Wai rake.
Sannu. Kutumar uban nan da ƙyar na shafa ihu suka yi ta min ihu ku tara ɓarawo, mutane suka tara a kaina a alƙur'an.
Kai ƙoƙari. To miƙo dai 'yan kuɗaɗen nan.
Wane har kuɗin sun ƙwace, har da 700 ɗina a ciki. Duk sun ƙwace kuɗin, kai na auna arziki.
Kai. Dala dala. Caje shi ɗan hawa.
Me? Me?
A tsaya mana. Wai ba ku yarda da ni ba ne?
Amin yadda da kai mana.
A to dan Allah me za ku caje ni?
To me kake tsoro don an caje ka?
A ba komai wallahi.
Da Allah tsaya a duba.
Kaga akwai wani munafikin ajiyu da yake ɓoye kuɗi a wajen.
Kai malam, ina ruwanka da Allah kai mana shi.
Caje ka duba ajiyu.
Dai bai kamata a maka ba gaskiya.
Wallahi. Caje shi.
Ƙarya kake wallahi caje. Ka dai caje ni ba ko titi ko? Ka dai caje ni ba ko titi.
Na caje sama saura ƙasa. Eh babu gaskiya.
Wallahi ashe kuɗin suna a jihun wannan.
A babu. Babu, a babu.
Akwai 700.
An dace kenan.
A lalle. Ni na ga bariki.
Ka san a cikin kuɗin nan na bashi 3,000 ɗazun ya aje min.
Allah.
Ga mata nan ka ganta?
Wannan ko?
Eh.
Ina ganta bata.
Dan bannan in
A'a tsaya mana. Baka. Ina haske.
Gani.
Ga 17.
17. Kuɗin wallahi ba zan karɓa ba.
Me?
Duk wahalar da na sha ka ɗau 17 ka ba? Wallahi kai ni ma fa ɗan zaga ne fa.
Allah.
Allah.
To biyu babu.
Dan bai so ka bani ne.
Kai a kai wasa nake ba.
To bari in aje. Haba haba dan Zara.
Wasa nake ba.
Haba dan Zara.
Kai wasa ne irin ba'a ɗin nan ne.
Kana ji ni ko 15 a ba taimaka a bani.
Kai da suka ƙwace kuɗin kuma me na wannan? Ai an ƙwace kuɗin.
A ba a sace ba wallahi ga suna.
Ba shi ɗari, ba shi ɗari.
Okay. Ko?
Eh, ba shi ɗari.
A'a dan Allah taimaka.
A ka a ce bani da adalci tsaya.
Ba shi.
Mugu kawai.
Eh?
Tsaya da Allah. Bari in bashi 1,000 ka a ce ban da adalci.
Ta mai yawa yaro ne fa.
Motsin gado ne. Motsin gado ne ƙarshen yau. Na gode sosai wallahi Allah ya ƙara arziki. Na gode sosai wallahi.
Kai.
Kai Habu.
Umma.
Na?
Ai yanzu nake so dama in zo in gashe ki Umma, sai na ga baki nan.
A'a, kuma shine na ganka kake tafiya kake sando?
A'a, Umma ba san tsawo nake ba. Ai yanayin garin ne sai da tsaro. Kin san na tara mahassada da makiya.
Kai Habu, kai Habu, yanzu dai kai burin kai ka dinga ta min da hankali? In Habu, kullum kai dai aikin ka kenan, kai dai ka ɗaga min hankali? Kai Habu, ka ji tsoron Allah.
Haka ne Umma, wallahi abin sharri suke min yawancin abubuwan nan da suka gani duk ba gaskiya ake faɗi.
To yanzu duk garin nan a ce ba wanda aka tsana sai kai? Kai kaɗai? Haba Habu, dan Allah ka ji tsoron Allah.
Insha Allah Umma zan gyara. Ni yanzu ma kawai Islamiyya zan koma in fara hadda kawai. Kawai shine ina ga zai fi in zama mutum ƙwarai kawai ki kwantar da hankalinki Umma insha Allah.
Ubangiji Allah ya sa haka. Allah ya shirya. Shikenan.
Kai, wanda ma in fara zuwa yanzu kawai.
To shikenan.
Makarantar na tafi.
To shikenan. A dawo lafiya. Kai, Allah ya shirya.
Abin da ya sa na tara ku. Na tara ku ne don in yi muku bayani akan wasu matsaloli da suka kunno mana kai a wannan yanki namu.
Gaskiya ne ranka.
Ni ne dagacin wannan yanki.
Hakko.
Ni ne shugaba a wannan yanki.
Gaskiya ne.
Amma yau an waye gari, ‘ya'yan da muka haifa, ‘ya'yanmu da jikokinmu a wannan yanki namu, a ce suna abin da duk suka ga dama.
Bai daidai ba.
Ba ‘ya'yan wani yanki ne suke zuwa su yi abin da suka ga dama ba, ‘ya'yanmu ne. To ni matsayin ina shugaba, matsayin ina dagacin wannan waje, ba zan lamunta ba, ba zan lamunta ba.
Gaskiya ne.
Dole ne a ɗau mataki, dole ne a ɗau mataki. To shine na tara ku in sanar da ku wannan matsala, in kuma sanar da ku ba zan yadda ba.
Da gaske ne ranka shi daɗe. Waɗannan yaran aka samu su ido sai sun gagari kowa a garin nan. Dole a ɗau mummunan mataki a kansu. Hakan shine zai tabbatar da cewa sarautar na aiki.
To alhamdulillah.
Gaskiya ne, dole a ɗau mataki a kan sai Allah bai.
To yanzu abin da nake so da ku, a je maza maza, ‘ya'yan nan dai duk mun san gidan iyayensu, ba baƙi ba ne. To a bi su a tattaro man su gaba ɗaya a hukunta su.
Yanzu
A ɗau abin da ya kamata a yi a kansu. Matakin da za mu ɗauka kenan, kuma ita ce mafita. An ji abin da na ce?
Ƙwarai.
An ji abin da na ce? To a je maza don aiwatar da abin da ya kamata.
Mu je Malam Mutu. Gama insha. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wajen ki muka zo.
Lafiya dai ko?
Kuma sannan wajen ɗanki.
Habu wallahi yau wajen sati guda kenan ni ban ga Habu ba.
Sati?
Lafiya dai ko?
Amma dai kin san halin da ya jefa mutanen ƙauyen nan a cikin ko?
Na sani. Na sani ƙwarai da gaske na sani.
Amma wani mataki ka ɗauka?
To, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Na yi nema iya daidai gwargwado na abin ya ci tara. Dan Allah ku yi haƙuri.
To mama, idan ya fi ƙarfin ki, bai fi ƙarfin hukuma ba. Dan yanzu haka mai gari ne ya turo mu ya ce mu zo mu tafi da shi, za a hukunta shi.
Me gari?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ya faru kuma?
Magana ta ƙarshe mama.
Na'am.
In Habu ya dawo da hannunki ki kama shi ki kai wa mai gari.
In Allah yadda.
Duk hukuncin da za a yanke mai za ki gani.
Insha Allah in dai ya zo hannuna da shi riƙe shi zan yi in kawo mai gari.
In ma ba ki kai shi ba mu za mu kai shi.
Dan Allah kar ku dawo. Wallahi zan kawo shi da kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan.
Inna lillahi to na gode. To na gode. Insha Allah zan kawo shi. Kai jama'a, wannan yaro wani irin hali yake so ya jefa ni a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Kai Habu. Dama kana cikin gidan nan?
Haba umma, ina cikin mana aikin sani ba ƙaramin yaro ba ne. Tunda na ji an ce mai gari yana nema na, na san da matsala, kin ga ba yadda za in yadda mu haɗu.
Kai Habu, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Ba mutanen gari ba har mai gari ma ce ina neman ka, Habu?
Umma, duk wanda yake da hannu a wannan taron da aka yi, Allah sai ya ji a jikin shi.
Na'am. Kai Habu, ka bari, na ce maka bana so. Ka bari fa. Ta.
To shikenan umma, amma
Amma in dai ni na haife ka, na ce maka bana so, ka bari.
Shikenan. Na bari. Amma umma, na ga cikin ɗakin ba wani abin taɓa ne.
To in ka zauna ba, a ina aka ganka? Waye zai je ya siyo? Kai ne mai siyo ba a ganka ba kuma. Ta ina za a girka abinci?
Haka ne ko. Amuru, Habu, ya zama dole mu koya mutanen nan hankali tunda su suka taɓo mu. Wallahi sai sun gane shayi. Ba dai sun taɓa tsuliyar dodo ba?
Na rantse da Allah babu sassauci, wallahi tallahi sai mun nuna musu mu ba kan wallasa ba ne. Kan bala. Duk sai mu rama abubuwan da suka yi mana.
Ka san me za a yi?
A'a.
Na shiga kuje.
Ke kawai a bari yau.